Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'd. Masoya Annabi Muhammadu Annabin rahama alaihi salatu wassalam bin Abdullahi Rasulillahi, shugaban bayin Allah na farko da tsakiya da ƙarshe, shugaba a sama, shugaba a ƙasa, shugaba ranar mahashar, ranar tashi alƙiyama, ranar gwagwarmaya, ranar gumurzu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah. Manzon Allah.
Ba wanda zai kasan Allah a ranar alƙiyama ya hau kan sunansa almuntaqimu. Annabawa suna shakkarsa, manzanni suna shakkarsa, mala'iku suna shakkarsa, manzannin mala'iku suna shakkarsa, mutane yan adam kaf suna shakkarsa, aljanu suna tsoron Allah a ranas, wata, rana, taurari suna shakka Allah a ranas, malakutai suna tsoronsa, dabbobi, tsuntsaye, itatuwa, duwatsu ɗuma-ɗuma Allah zai kira su laushi kamar auduga su to da kakakaka suna tsoron Allah a ranar. Allah ya hau kan sunansa mai ramuwar gayya, ba wanne ya sai tunkari Allah sai ɗaya tak tete da halitta gaba ɗaya, shine Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana zuwa gaban Allah sai Allah ya sauka daga wancan muyi sai ya kawo mu ana gafur rahim. To sai mun zo za a yi maganas.
Na'am.
Shi yasa kullun na ce muna ɗan maimaita kalma ɗaya. To abin da yasa ake maimaitawa, ba wani mutum da ya isa biya haƙƙin manzon Allah a kansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi yana bin kowa haƙƙi.
Gaske.
Shi yasa wannan Albidaya wan Nihaya da muke gabatarwa, ka san mai nauyin awa 500 tarihin annabi, to muna yi ne don godiya ga Allah.
Na'am. Gaske.
Duk abin da za a gaya annabi ya fi cikin cokali ba. Masanin manzan Allah Allah ne, masanin Allah manzan Allah ne.
Gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani wanda ya san Allah bai san Allah ba, annabi ne ya san shi.
Kowane. Gaske.
Shi ya ji Allah ya ga Allah. Kai ko jin Allah kawai kake.
Na'am.
Shi ya ji Allah ya ga Allah ya ga ƙudura Allah ya ga mulkin Allah ya ga isa Allah ya ga buwayar Allah ya ga tafiya Allah akan la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
To kaga ba shi kaɗai ne gwani ba?
Na'am.
Shi ne gangaren, shi ne gwani. An gane?
Na'am.
Kowa a ƙasansa yake.
Gaske.
To yasa muke gode wa Allah. Allah Qur'ani ya ce wa amma bi ni'mat rabbika fadis, ya ce wala in shakartum la azidannakum.
Hadis.
Shi yasa kullun nake faɗa wannan godiya muke wa Allah ba dan an faɗi wani abu akan annabi ba. Kuma in ka gode wa Allah ya ce zan ƙara maka.
Gaske.
To mun gode ma Allah, ka ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad kuma ka bar mu da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Mun gode ma Allah, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To kamar inda aka sani, shi Annabi alaihi salatu wassalam a halitta Allah rankatakaf, a sama ko a ƙasa, a gabas ko yamma, kudu ko arewa, Allah baya kallon kowa sai annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za ka je gun Allah ba sai da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za ka je da sallah ka cikakkiya gun Allah ba sai da cikakken ƙaunar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Idan a sallaka aka bincika ba manzan Allah, to wallahi ba te ba.
Na'am.
Azumin ka sai da manzan Allah.
Dole.
In ba manzan Allah azumin bai ba.
Gaske.
Zakkarka sai da manzan Allah.
Dole.
In ba manzan Allah zakkar ba te ba.
Gaske.
Haji da za ka yi sai ka faɗi manzan Allah. In ba manzan Allah ka je ka dawo hajin ka ba te ba.
Gaske.
An gane?
Na'am.
Saboda haka duk wani abu da za ka yi kai hatta bin iyayen nan sai ka sa manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane?
Na'am.
Limamin juma in zai huɗu ba sai ya sa annabi.
Sallallahu
In ya gama huɗu babba manzan Allah ba te ba, kowa ije sake sallarsa.
Babu.
An gane?
Na'am.
Sallar gawa in ba faɗi manzon Allah a cikinta ba, na rantsi da Allah ba te ba.
Babu.
A je a sa wani malamin isake a sake wa sallar gawa don ta samu albarka. Sai da annabi za ta yi.
Dole.
Ɗaurin aure an ɗaura in ba sunan manzon Allah ɗaurin auren bai ba.
Ba.
Kowane ɗaurin aure ne shi sai annabi ya sa hannu ɗaurin aure yake ba.
Dole.
An gane?
Na'am.
Suna in za a yi wa ɗa, sunan ba a isa ai wa ɗan ba sai an faɗi sunan Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Kyauta in za ka yi wannan kyauta wannan sai manzon Allah ce ga irin kyautar da Allah yake so, in bai ma magana ba kai to kyauta ba te ba agun Allahu.
Na'am. Gaske.
An gane?
Na'am.
Haƙƙin zumunci bayarwa sai abin da manzon Allah ya faɗa.
Sallallahu alaihi
An gane? Haƙƙin iyaye baya tabbata sai da abin da manzon Allah ya faɗa.
Sallallahu
Haƙƙin makotaka ba shi sai Annabi Muhammad ya sa mu hannu a ciki.
Sallallahu alaihi
Haƙƙin aboki da aboki baya tabbata sai an sa Annabi Muhammad a ciki.
Sallallahu alaihi
Sanin Allah bayuwa sai da manzon Allah.
Dole.
Sanin Qur'ani baya karantuwa sai da manzon Allah. Sanin manzon Allah sai da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, alayhi salatu wassalam. To kaga me wannan matsayi shi ake so mu waye, mu gane, mu dafa, Mu riƙe, mu rungume, mu ƙanƙame, shine ƙaunar Annabi Muhammadu da yaban Annabi Muhammadu da salatin Annabi Muhammadu.
Gaske. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi Na'am.
Idan mutum bai samu wa'annan ba, to a gaskiya yayi asara a duniya, zuwansa duniya bai amfanan ba.
Gaske.
Zai je lahira ya ci duka a banza a wafi, ƙarshe a jefa shi a wuta.
Subhanallah.
Shi yasa manzon Allah shine tafiya komai.
Dole.
To kamar inda aka sani, muna tarihi ne na Annabi, sai Annabi Musa ya tsalle faɗo ya riko da Annabi Muhammadu.
Na'am.
Sai muka ce to tunda haka ne, tabarrukan lahu, dan neman albarka ga manzon Allah a tare da shi, sai muka je faɗan tarihinsa shi Annabi Musa.
Sallallahu alaihi
Har ma na je inda Asma'u matarsa a cikin kwarin Baitul Maqdisi, sun zo da ita nan ko?
Na'am.
Tana da ciki.
Na'am.
Har ya mata rumfa, ita da dabobinsa gu ɗaya, tana jin sanyi, ya ƙyassa ashana ta ƙi kama, karatun baya kenan.
Na'am.
Ya fito idda kiwon nan tarkacen kayan, ka san Annabi Musa ko zuciya.
Na'am.
Wai ya ƙyatta ashana ta ƙi kama, ya kuma yi kawai sai ya tarwatsa can da hannunsa, ya miƙe tsaya fusace, sai an gota daga nesa, kamar yadda Qur'ani ya faɗa.
Na'am.
Musa ce inni anastu naran, ni na tsin Asma'u ta ce na'am, matarsa kenan.
Na'am.
Na tsinkayo ta ga ta can, la'alli ya atikum bi qabasin aw ajudu ala nar hudan, zan zo muku da gudan garaushi ku ji waccan wutar, ko kuma in ba wuta bace zan samo wata shiriya a wajen. Ma'ana shiriya, na san mutane ne suka ɗauta, ashe ba wuta bace.
La ilaha
Allah ne ya kyalla ma wani abu. Anan ma ruwa biyu ta rabu. Allah ce ya kyalla ma wata ƙudurarsa, aka ce kyallin hasken Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka haska ma iga wal, sai ya ce na hango wuta, ashe ba wutar bace. Sirrin Allah ne, girman Allah ne, tafiyar Allah ne, buwaya Allah ce, mai matsayi a fada Allah, mai suna Annabi Muhammad alayhi salatu, aka haskaka masa.
Sallallahu alaihi
Annabi Musa sai da ya je gun Qur'ani ce falamma ataha nudiya ya Musa ana Allahu la ilaha illa ana. Ya Musa, iji kira ta gabas, iji ta yamma, iji ta kudu, iji ta arewa, iji ta sama, iji ta ƙasa, iji ta bayansa, iji ta gabansa, ta gefunansa, ta tsakiyar kansa, kunnensa baya jin kiran.
Na'am.
Fu'adihi wa qalbihi wa ruhihi wa jasadihi su suka amsa kiran.
Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammad.
Kaji kiran Allah fa. Fu'adihi zuciyarsa, wa qalbihi da tsakiyar zuciyar, wa ruhihi da ruhinsa, wa jasadihi da jikinsa, su suka rinka karɓar kiran. Iji Allah ce ni ne Allah nan, ba wanda ya cancanci a bauta ma sama da ƙasa sai ni kaɗai.
Gaske. Allah.
Ka bauta min, ka tsaye da sallah, a ambace ni, a kula da masoyina, ni masoyinsa Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
To a nan ne Allah subhanahu wataala, kaga shi Annabi Musa ya baro matarsa a can ya zo neman wuta. To a nan ne, to ka san shi Qur'ani kullum abin da ake so ka ɗauki asbabun nuzul, dalilin saukar aya.
Na'am.
Sai Allah in yi wannan maganar sai a je ta a nan, sai a ɗauko ta magana sai a shigo. In an zo rarrabiya sai a ce wannan aya da wannan majonin waccan ce. Wata aya ma sai an cire ta daga nan an kai ta wani izin sannan a sake ta a nan. An gane?
Na'am.
A nan ne da suka gama gana da Allah, to ga sanda a hannun Musa wacce Annabi Shu'aibu din ne ya bashi aje ya ɗauko a ga ita ce. Sai Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me a hannunka na dama ya Musa? Ƙala, sai Musa ya ce hiya wannan ko ita asaya, sanda ta ce, atawakka'u alaiha, Allah ina dogaro akan ta haka, wa husha biya ala ganami, in nakan kaɗo ganyen dabobi da ita, waliya fiyar ma'aribul ukra, ina da wasu buƙatu ma akan ta. Allah yake gaya wannan wata kissa da na gani ta Imamu Gazali, amma arifi shi sannan wajen wannan ba arifi ba ne, baya sanin nan, amma tun da karatu ya zo, ni ba arifi ba ne.
Na'am. Na'am. Na ƙara lafiya.
Ni ba arifi ba ne, amma tun da an zo zan faɗa.
Na'am.
Annabi Musa ne ya zance da Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Ka san Annabi fasihul lisani ne, ya iya magana, Allah gafarta malam. Ai magana sai manzo Allah. Ka ji magana irin ta Allah, in ya magana sai ka ji kamar Qur'ani ne yake gaya ma magana.
Sallallahu alaihi. La ilaha illallah.
Alayhi salatu wassalam. Sai Musa yake cewa da Annabi Muhammadu, ya ce kai ne ashe kake cewa al'ulama ummatika ka anbiya bani Isra'ila?
Sallallahu
Yace na'am.
Hayya.
Ni na ce malaman al'ummata kamar annabawan bani Isra'ila suke, irin su Musa kenan, irin su annabi Hobaldu, irin su annabi Bardaminu, irin su annabi Muhammad Tasar, irin su annabi Afrasim, irin su annabi Suhununu, irin su annabi Armaya'u.
Mm. Mhm. Na'am. Mm. Mm.
Duk waɗannan Yahudawa ne.
Gaske.
Irin su shi kansa Annabi Musa.
Mm.
Yace na faɗa. Sai Annabi Musa ce da manzo Allah, da akwai ɗaya daga cikin malaman al'umma ka da ka haɗa da shi mun yi magana. Sai annabi ce ga Imamu Gazali nan, ina ruhi, la ilaha illallah.
Muhammadu.
Imamu Gazali duk duniya an san shi, wali ne, amma a ruhinsa jikin bai fita ba, garinsu ma ba a kafa shi ba.
Na'am. Mm. La ilaha illallah.
Amma annabi ce ga ruhinsa, ai wannan Imamu Gazali ne, a taso shi mun ku magana da shi.
Mm.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Annabi annabi ne, manzan Allah manzan Allah ne, kai rasulullahi rasulullahi ne, annabi Muhammadun annabi Muhammadu ne, Ahmad din Ahmad ne, mazu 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 ne, ɗaba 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 ɗaban ne, barakalun ɗin barakalun ne, muhammina ɗin muhammina ɗin ne, ahidu ɗin ahidu ne, sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Mm. Gaske. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi Sallallahu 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 alaihi Sallallahu Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Duk sunayensa ne wa'annan.
Mm. Manzon Allah.
Ka ji ba? Sai ce Imamu Gazali, qum bi izinin rabbika, ruhin sai ya miƙe, sai ke sai ya zama mutum, sai ya zama Imamu Gazali.
Mm. Allah.
Lokacin sa bai bana fitowa, annabi fito da shi.
Mm.
Masu abun ne ala gafarta malam.
Gaske.
Shi sa kullum muke cewa ka san annabi.
Gaske.
In baka san annabi ba, ba tafiya ba, ba za a yi da kai ba.
Mm.
Na rantse da Allah, ruhin idan ka ce qum bi izinin rabbika, miƙe da izinin uban, ruhi ne fa ya gaba ya ba sai ya zama Imamu Gazali kawai sai ya miƙe.
Mm. La ilaha.
Annabi Musa ya yi shiru, ikalli annabi, ikalli wannan iskar ta koma mutum.
Mm.
Yace to ga Imamu Gazali nan ku yi magana da shi, al'umma ta yake.
Mm.
Amma yanzu ba garin su ma babu.
La ilaha illallah.
Ka ji ba?
Na'am.
Wali ne ba kuma zamanin annabi ba.
Mm.
Amma annabi ita so shi dan ai magana da shi.
Mm.
Sai Musa ya ce ma wa ma ismuka, me sunanka?
Mm.
In ji Musa yake ta mai Imamu na Gazali. Sai Imamu na Gazali ce ana Muhammadu ibn Muhammadu ibn Muhammadu ibn Muhammadu ibn Gazali.
Mm. Sallallahu. Mm.
Sai Musa ya ce kai ka ban mamaki. Ai sa na ce ma ya sunanka kawai.
Mm.
Sai ka ce wane. Ni ban ce sunan sassala ka ba, kai kanka na tambaya. Sai ya ce a ya Musa, da Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me anninka na dama? Kala sai ka ce hiya asaya, sanda ta ce, ka tsaya a nan. Allah ba kake bai labari. Ka ta gaya ma abu huɗu, shi yasa na gaya ma abu huɗu. Da ka ce kala hiya asaya, wannan sanda ta ce, sai ka ce atawakkau alaiha. Imamu Gazali baya gun akai yake karanta ayas.
Mm.
Dan shi Annabi Musa isan an al'umma annabi kamar annabawan bani Isra'ila suke.
Gaske.
Ai sai aka yaka din. Kace atawakkau alaiha, Allah ina dogaro da ita. Allah fa kake gaya.
Na'am.
Wa husha biha ala ganami.
Mm.
Ina kaɗo ganyen tufafi da ita. Wale fiya ma'abul ukura, ina da wasu buƙatu ma akan ta iri iri. Abu huɗu ka gaya Allah. Yace shi sa na baka amsa kai ma guda huɗu, amma ba in tambaye ka. Annabi ce a me zance da Allah.
Mm.
Imamu Gazali a koma inda ake. Musa to ka ji irin al'ummata.
La ilaha illallah.
To da an bari wannan Imamu Gazalin a gaban annabi ya tambaye Musa, na rantsi da Allah ba zai iya bashi amsa ba.
Mm.
Har za a rufe shi, arifi ne.
Na'am.
Arifi ne, masanin Allah, masanin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Imamu Gazali ba ayan san fitacce ne.
Mm. Na'am.
To kaji wanda karatun ya faru. To yasa kaga shi annabi in yi magana to akwai inda take.
Mm.
Kaga sai gashi ta fito maganas.
Na'am.
Ba ma malamai irin wayannan ba.
Allah la ilaha.
Allah wallahi, to ai malami ya tumbatsa ya kai malami kaga bai san daraja annabi, ai ba malami ba ne.
Gaske.
A cikin jahilai ka sa shi a jahilan ma ka sa mar daƙiƙi.
Gaske.
Ai duk wanda bai san darajar manzon Allah, duk ilimin sa bai da ilimi.
Oi.
Na rantse da Allah bai da ilimi.
Oi.
Saboda bai san Allah ba.
Mm.
In baka san manzon Allah ba, baka san Allah ba.
Gaske.
In baka san darajar manzon Allah ba, baka san darajar Allah ba.
Mm.
In baka san albarka manzan Allah baka san albarka Allah ba.
Gaske.
In baka san buwayar manzan Allah baka san buwayar Allahu ba.
Gaske.
In baka san ibadar Allah ba, baka san Annabi Muhammadu ba. Ai shirme kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
To mu kuma kullum abin da dame muke nuna annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To kaji ba can Allah sai ce alqiha ya Musa.
Mm.
Jefar da sandar taka. Da ya jefar da ita, Qur'ani ya ce Sai ga ta zama maciji tandara ta sa'a. Ta fasa kai. Tezar tezar. Ta kan Musa a guje. Ta fasa. Ka san girmanta sandar zira'i 10 ce.
Na'am.
Ka gane? Ka san dai zira'i 10.
Na'am.
To haka ma tsawon Musa ma zira'i 10 ne, ai ba ƙarami ba ne. Tabtake ne Annabi Musa.
Alaihi salam.
Da ya ga ta to sullullullullullullu ta fasa kai za ta haɗe shi, sai ya juya a guje. Jibril ce ya Musa kif tsaya, in Allah ya nuna annabawa aya ba sa gudu. Sai ce haka ne, ai na ga ta canja kama ne. Sai ce ya aya ce Allah zai baka, aya Allah zai baka, tafi zuwa Fir'auna. Da haka kama ta, Annabi Musa icije fa i daure i nannaɗe hannunsa da mayafinsa, i lallaba zai shaƙi wuyanta wai. Jibril ce hawa Musa, in wannan sandar umarni aka bata ta ci ka, kana jin wannan mayafin zai hana ta?
Na'am.
Kalla ƙoranta fa, haƙorin nan ya haka kamar haƙorin damusa.
La ilaha illallah.
Macijin fa kuma sanda ce. Kai, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Allah ka bar mu da manzo Allah.
Amin.
Ka ji ba?
Amin.
Da Annabi Musa irinsa idansa sai dinki wuyan, sai ji sanda a hannunsa.
La ilaha
Sai aka ce to aya ce guda ɗaya.
illallah.
Ka tafi da ita gun Fir'auna. Fir'auna mutum ne wanda in ka je gunsa zai ce meye hujjarka. Jibrilu ce Allah ya ce ajiye sanda a na ya ajiye, sa hannunka na dama a ƙarƙashin hammatarka da hagu. Isa haka izare ɗau, in ka kalli tsakiyar nan ɗin annan Musa.
Na'am.
In dai ka hasku sai kai kwana 40 idan ka bai buɗe ba. Ina dindimi in kai sai ka dusu dusu.
La ilaha illallah.
Allah ya ce arabi ne ka tafi gun Fir'auna. An gane?
Na'am.
Annabi Musa an bashi umarni daga ne tafi gun Fir'auna. To can gaban ayar, to Musa in zai magana an ce na
Hallelujah.
har ya dan buga kafarsa, ba haka mai ina ke ba?
Na'am.
To da ya juya sai ce rabbi sharah li sadari wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allah, wannan in'ina ta kan harshe na, Allah ka warware ta daga barin harshe na. An gane?
Na'am.
Kuma wa yassir li amri, Allah ka hore min al'amarin annabtata. An gane?
Na'am.
Wato Annabi Musa ina roƙon Allah in ina ya daina, in ya je ko Musa wa ya fuqahu qawli ya ice igana magana ta. In neman magana kan neman ina iji magana ta tartar. Allah ka karɓi bayana da wani waziri, ya ce ga Haruna ma ɗan uwana. An gane? Allah ya ce mun zo ma da amsa buƙatunka ya Musa. Qur'ani haka ya ce, mun amsa ma buƙatunka ya Musa. Ka je mun sa ɗan uwan naka ya zama wazirinka, ba ma waziri ba, ya zama annabi mursali. Amma kai annabtarka gaba da tasa take. Shi Musa ina daga cikin ulul azmi minar rusuli, shi kuwa Annabi Haruna baya ciki.
Na'am.
Kuma shine wan Annabi Musa, uwa ɗaya Yohanasu, uba ɗaya Imrana.
Na'am.
To mu kwana a nan.
Na'am.
Annabi Musa ya tafi gun gida. To mu koma gun Asma'u tana daji. Ka san da ya tafi bai waiwaye matan nan tasa ba, kawai aikin Allah can. Ka san Allah ce ai kaza, annaba ba sa waiwaye.
Na'am.
Ya kalli matarsa, ina ruwansa da ita?
Na'am.
Kaga dai a naƙuda ibata. In kai ne ka ce to Allah akwai matata a can. To shi annabi ba ruwansa da wannan. Ya tafi, tana cikin wannan gu tana sauraron Musa ya zo, ashe hanyar ta aljanu ce. Sai ga wasu aljanu ‘yan mata da matan aure a cikin aljanin da zawarori a cikin ‘yan matan.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Sun gangaro suka ga ‘yan bukka a kan hanyarsu. Sai ɗaya mata auren musulma sai ta leƙa sai ta ga Asma'u tana naƙuda. Sai ta canja kama ta koma mace irinta. Ta ce duk ku zama mata. Ma'ana ku canja kama ku koma mace mutum. Suka zama mata mutane su aljanin ba.
Na'am.
Suka leƙa rumfar suka riƙe Asma'u ta haihu. Duk abin da ake mace suka ɗebo ruwa aka wanke ta aka gyara jinjiri aka yi komai. A ina kike? Ta ce a Madayyana nake. Waye mahaifinki? Ta ce Shu'aiba. Suka ce Shu'aiba annabin nan eh ke yasa ce me ka kiran? Ta ce mijina ne kunji kunji yana can ma suka ce baya nan. Nan kwarin tun daga can wata aljana ta miƙe. Ta ce tun daga nan har ƙarshen kwarin na hango ba kowa a gun ba dan Asma'u ma mai dauriya ba ce ai sai ta ce to wannan aka yi ta hango ko ina. An gane suka ɗauko ta daga nan sai ga su ƙofar gidan Annabi Shu'aiba.
Mm.
Suka yi sallama, Annabi Shu'aibu ya fito, suka gaisa da shi. Ice daga ina kuke? Suka ce daga kwarin Baitul Maqdis. Nan muka ga wannan, ta ce ‘yarka ce, tana naƙuda, muka kama ta, muka wanke ta, muka wanki ‘yarta, muka gyara ta, sannan muka ɗauko ita da ɗan muka maka. Mu musulmai ne, aljanu ne, mutun zamanin Annabi Sulaiman muke. Yace gaskiya ne. Ce kai amma kun kyauta, na gode, na gode, na gode muku. Suka ce to amma mijin nata ya bata a nan. Yace eh to ban san dalili ba. Annabi Shu'aibu ya rako su ya musu godiya. Da ya koma Asma'u ta ce ba mai ka ba su? Yace aljanu ne ai. Abin da za a ba su dabba ce siya jininta, mu ko ba za mu yi haka, mu annaba ne. Sai dai godiyan mun musu godiya. Kawai shikenan, an gane ai.
No.
Shi sa har yanzu in aljani ce yanka abu ce ne ƙarya kake.
No. Na ƙara lafiya.
To ina ruwanka da shi?
Gaske.
Ai ko yanka da ake ana yan Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi ya ce ka ciyar da abin da ya fi daɗi a cikin abinci saboda Allah.
Sallallahu alaihi sallallahu alaihi. No.
Sai aka gano Allamu yazidu fi sam'i sami'ina. Shi nama yana daɗin daɗi a cikin daɗin abinci.
Mm.
Ka gane yanzu da an kawo abinci kowa nama yake hari.
Ƙara lafiya.
Allah to ai da an kawo abinci da ɗan nama akai kowa tunda ya san matsayin naman ya fi abincin daɗi, kowa sai ya kai ma hari.
Allah ƙara lafiya. No. Gaske. Allah ƙara lafiya.
To yasa ake ciyar da nama, wani bai saba ci ba sai ka bashi ya ci dan Allah.
No. Mm.
An gane?
No.
Wani ya saba sai ka ƙara ma ci dan Allah.
Mm.
To ka ji dalili. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala wa'annan aljanu Annabi Shu'aibu suka rabu. Sai ice da Asma'u to ai akai Musa ya baki a nan? Tace to baba ya ce da ni kawai zai je ya samu wuta kuma shine bai da ba. Ice to ya Musa zai mun haka? In ɗauki ‘yar in baka, na riƙe ka hannu biyu, na kyautata rayuwarka, kuma arziki na Allah ne, ka zo guna, na haɗa ma awakai ɗai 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 har 500 ka ɗiba ka bar awakan da yawa ga sunan a guna, kuma ka je ka ban min ya a daji. Sai ga Jibrilu, ya Shu'aiba, Allah ya ce a gaya maka, shi ya aike shi. Sai faɗi ya sujada Annabi Shu'aiba, sarki ya tabbata ga Allah, ka isa, isasshe ne kai, ba a sa ka ba a hana ka, mu kake sawa ka hana, komai kai daidai kai muna iya kuskure.
Mm. No. No.
To kaji annabi ne yake faɗa wannan. Kai waye kai da zaka ce baka kuskure?
Wane mutum?
Ko ka isa?
Na.
A, to Annabi Shu'aiba ya ce kai kake daidai mu muke kuskure, to ai kaga magana ta kare. To kaji dalili. To Annabi Shu'aiba sai ya fanci to Annabi Musa ya zama annabi. Dama sandan nan tun da ya ga ya ɗauko ta ya mayar ta dawo, ya ce wani abu zai faru a tare da kai. To gashi ya faru.
Mm.
An gane?
No.
Sai Annabi Shu'aiba ya tashi mutum ya ce a tawo Misira, in an je a tambayi gidan Imrana, dan Musa ya gaya mas. In an je nan babansa mashahuri ne, sai a gaya ma a ce to an haifi yaro namiji, kuma ina nan cikin lafiya, matarsa ma lafiya. A kawo man matar ko kuwa kuma wani suna zai sa wa ɗan? Kaga babanta ne amma bai samu damar shi wa ɗan suna ba. Amma tun daga mahaifinsa shi kenan. Ana zuwa gun Annabi Musa sai ya ce da babansa, baba ya za a sa wannan yaron? Sai ya ce a sa masa Maisha bin Musa. Maisha bin Musa. Ka ji sunansa? Suna ne da Yahudanci ko?
No.
To shi ma ba Yahude ne. To ka ji dalili. Yace kuma kar a kama tan nan. Musa ya ce sai na da zan zo da kaina zan tafi da ita.
Mm.
To yanzu mu ɗauka Annabi Musa ya shigo Misira, yana towa sai rinka ya Haruna. Annabi Haruna ina fadar Fir'auna a zaune ina Fir'auna fifita. Sai ji ana ya Haruna, ni ne Musa ɗan Imrana. Ya Haruna, ni ne Musa ɗan Imrana. A'a, Annabi Haruna sai rinka jin maganar ƙanansa Annabi Musa.
No.
Sai ya ce da Fir'auna ina zuwa, sai ya ce ina za ka? Sai ya ce a zan zo yanzu. Sai fito ina bin maganar, sai iska take kaɗo Haruna ina ya Haruna, ina ya Musa, ya Haruna, ya Musa, ya sai suka haɗu kwatsam a bakin gari, farkon shiga gari, suka rungumi juna.
No. No.
Ice da kan a nan Musa, baba yana zaton ka mutu, ya daɗe yana ta cigiyarka. Ice ina nan dai lafiya. Ce baba ya mutu. Sai dai baba, to me ya faru? Ice ba komai, mutuwa yi. Ice haka ne. Annabi Musa ice to kai Haruna Allah ya sanya ka annabi, annabi ne kai iri na marsali, Ya za a yi? Sai ce to ka gani yanzu a gaban Fir'auna nake. Na ce ma ina zuwa kuma na ji daɗi ne murna da wannan annabta, amma abin da za a yi zan koma gaban Fir'auna in na mafifita in ka zo gabansa sai ka ce Allah ya aiko ka ya aiko ni nima sai in ajiye mafitan sai in biyo ka. Yanzu in muka tafi tare da kai haka zai ce haɗa kai muka yi, amma ya san ka bar Misira shekara ka ɗaiɗai shekara ka 10 da watanni. Ka san shekara 8 annabi Shu'aibu ya sa shi ya kiwo, ya ce in ka cika 10 to daga gare ka ne mi indik, haka Qur'ani ya ce.
No.
Kuma izo i 10 to a wannan gomar ce to ka gane ice shekara ka 10 da wanka da Misira, yau shekara ka 50 a duniya Musa, 50 kuma saurayi ne. Ka ga mun dan shekara 50 ya fara tafiya.
La ilaha.
Allah shekarar sa 50 amma a matsayin saurayi yake.
No.
An gane Annabi Haruna ita bu gaban Fir'auna kawai da mafici na fita. Kwatsam sai ga Annabi Musa da sanda. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ya ga Musa sarcece ya cika ya kiba. To an sha nono Alaji, an ci nama. To ya je gidan arziki, gidan Annabi Shu'aibu ya je mai kiwo. Billahi azimu sai da ya tara dabba 40,000. 40 ba?
No.
40 wasa ne, 40,000. Ai kaga ba kaɗan ba ne.
Gaske.
To ga na wannan Musa aka tarkato aka bai, amma da aka ice shi a bashi yan kaɗan ɗari ƙwaya 500. Wai su ne kaɗan. Ka gani? Fir'auna yana ganin Musa sai bai gane Musa ba. To Musa ka gana ya haɗa saje. Ga gashin baki, ga gemu, ga hana ƙarya ta fito nan na ɗin annabi Musa.
No. No.
Ga shi bai hude ne ya ƙoshi. Sarce ce fa.
La ilaha illallah.
Kyakkyawa ne Annabi Musa. Izo gaban Fir'auna. Ya ce Allah ya aiko ni. Ya ce Allah ya aiko ka? Wani Allah? Sai ce Ubangijin sama da ƙasa. Sai ce to waye kai? Ya sunanka? Ya ce Musa. Ya ce oh, kai ne ka kashe mun ƙibɗi ka gudu ko? Shi ne bayan ka gama kisan naka zaka ce Allah ya aiko ka? Dama Allah ka sai ce ka kashe ka gudu. Sai ce ai sannan ni ba annabi ne. Ce to bayan kai kisan ya aiko ka kenan. Ni ka ce ina kisa kana tsine mun ko? Kuma kai ga kai kisan ka gudu. Kuma yanzu ka zo ka ce Allah ya aiko ka bayan ka gama kashe kashen ka. Yace ai mutum ɗaya ne. Ce to mutum ɗaya waye ce ka kashe shi? Sai ce ai tsautsayi ne wannan. Ce to shikenan. Sai ce Hamana. Ya ce na muka ma Musa. Sai ce Haruna kai ma Allah ya aiko ka manzo ne irina, taso mai kira. Sai Haruna ya taso ya aje mafitai. Sai ya ce au kana nan din a zaune kai ma gun Allah ka je?
No. La lafiya.
Kawai sai ce a kama Haruna shi ma. Ya ce a kai su kurkuku a ajiye su. Allah kai wa'annan kafiran. Aka ɗaura hannun Musa ɗaya na dama, aka ɗaura a hannun Haruna ɗaya na hagu.
No.
Bai dama ya haɗa daman da daman ba, ya haɗa na hagu da na dama, ya haɗa ƙafa hagu da ta dama. Ka ji wani fa'i ban ƙara su. Ya ce a ɗaure su kuma wallahi kurkukun da ya kai su ba a miƙewa tsaye. Kurkukun ba a miƙewa tsaye. Irin azabar da Allah ya tare da ran alƙiyama irin ta Fir'auna yake a duniya. Musa da diddiki aka shigar da shi haka. Kwanan su uku a tsugune. Ba miƙewa tsaye fa.
No.
Sai dai ka zauna kai zaman haka sannan ka miƙe kai haka kai haka kai haka. Kiwata sauraye shi Fir'auna. In dare sai ya buɗe keji sai a koro sauran sai a rufe ƙofas.
Subhanallah.
Kai Fir'auna ana gaya wa illar da yawa bayan Allah kai ma ba za ka tausaya ma ba.
Gaske.
Sauro uku a nan wallahi sai ana ka bacci.
La ilaha illallah.
Ko ba zai ana ka bacci ba.
No. Gaske.
To sai sama da sauro 500. Keji fa ike. I cika su, i cika su, in yi buɗe wasu mutu, wasu ga su nan sun yin wato sai a buɗe wannan kurkun sai a buɗo maka su sai a rufe.
Mm.
To sai wasu Annabi Musa haka. To Jibrilu shi yake zuwa gun Musa da Haruna ya shigo ta wannan ƴar ƙofas. Sai Allah ya ce haka ake wa annabawa, ku yi haƙuri. Wata ran ba za a yi muku ba.
Mm.
Allah ya ce kuma saboda shi aka yi muku kuma yana kusa da ku ina kallon komai. Ku yi haƙuri haka ake wa annabawa, amma wannan saurayi Allah ya ce ba su taɓa ku ba.
No.
Kan kuma ba za su kuka ma ba Allah ya ce ba za su yi ba. Bare ma su cije ku. Wannan abinci ne aka kawo musu ruman daga aljanna. Annabi Musa ya ci, Haruna ya ci, suka sha ruwa. Allah ce ya ɗauke muku bacci mai tsawo. Ya ɗauke muku bacci mai tsawo, wannan zama mai tsawo. Ma'ana in ka zauna ba za ka gaji ba. In ka durƙusa kama kana tafiya ne ba za ka gaji ba. Ka san Allah ya iya.
Subhanahu wa No.
Eh, ai ya iya shi Allah.
Iyayye ne ya iya iyawarsa cikin iyawarsa.
Mm. Na'am.
Eh, Allah an bar da shi wa zai wannan.
Na'am.
To ka ji fa abin da aka kwana uku Fir'auna sai ya ce a fito da su Musa. To dama aka sa mutum a ciki ya fito, akwai mai share gun.
Na'am.
Sai izo ɗan kashin da kuka yi sai ya share.
Mm.
Da ya shiga sai ga ƙwallayen dabino da ƙwallayen inibi.
Mm.
Ya ce a'a. Ya ɗebo wa'innan ƙwallayen. Da ya ɗebo su shi mai share gun fa da ya sa a baki sai ji wannan ƙwallon ba ƙwallo ba ne, inibi ne mai laushi, sai ya taune shi.
Na'am. Mm.
Ya cinye wannan ma. Hamana ya ce ka tona can, ya ce ai ba abin da suka yi.
Na'am.
Sai aka duba wandon Musa ba fitsari ba kashi. Aka duba wandon Haruna ba fitsari ba kashi, sai Fir'auna ya ce ba su wahala ba komai da su. Da sun wahala da sun yi kashi da fitsari. Sai na ga kashin Musa da fitsarin Musa. Kaji wani fitinan ne.
Mm.
Annabin Allah mai zance da Allah ka ciwo kai sai ka kaza ɗinsa. Kwanan su bakwai a ciki.
Na'am.
Allah ya ce kashin ba za ku yi fitsarin kuma za a ba ku ci a ba ku sha.
Mm.
Aka ɗauke musu kashin da fitsarin.
Ke.
Aka ɗauke musu yunwa da ƙishirwar. Aka ɗauke musu dogon baccin. Aka ɗauke musu gajiya a cikin gun. Tamkar kana tafiya a nan ne gaba ɗaya.
La ilaha illallah.
Haka aka yi Annabi Musa da Ƙaruna, annabi Ƙaruna, Annabi Haruna. Ka ji ba dan Allah. To yanzu wanne wannan gwanintar ba dan dai su kafiran ma ba su da imani ba dama. Ai kaga san dan saduda.
Gaske.
To wannan ta sa a ƙarshen bayani suka yi kwana bakwai Fir'auna ya ce Hamana aje a fito da Musa da Haruna a game suka yi.
Na'am.
Aka je aka tara kamasgun ba komai. Fir'auna ya ce a duba wandon Musa, aka duba wandon sai ya ce a je jikin garu a duba ko Mamman na yi suka yi dan ka a ce sun yi.
Ai.
To kashi yana buya?
Na.
Aka duba ba komai, ya ce ai ba su yi ba. Sai ya ce kai Musa waye Allahnka ne? Sai ya ce Ubangijin sammai da ƙasai.
Mm.
Sai ce ai ɗazu ma aka ce to ai shi ne.
Mm.
Shi ne mai gwaninta.
Gaske.
Sai ce to abin da zan gaya ma ka je ka gaya masa inda yake Allah ni ma Allah ne. Inda ita na duta ni ma na tan duta. Inda yake da aljanna ni ma ina da aljanna. Yanda yake kashewa ni ma ina kashewa. Yanda yake rayawa ni ma ina rayawa. Inda yake azurta ni ma ina azurtawa. Inda yake ba da cuta ni ma ina ba da cuta. In zai warkar ni kai Fir'auna fa ya ce ni ma ina warkarwa. Sai Musa ya ce to kana ba da cuta? Ce ina bayarwa ma. Yace to ba ni. Sai ya ce a ɗauko ma wuƙa. Aka ɗauko wuƙa. Ya ce da Musa to zan yanke ka. In na yanke ka gun ya ji ni ai na ɗora ma cuta.
Na.
Sai ce ai ba irin wani Allah na ba taɓa ka zai ba.
Mm.
Kawai sa zai ce kai cuta sai ta kama ka. Sai ce ba haka ba ne, ce haka ne mana. Sai ce yanzu misali ba ka ce za ka yanke ni ba, to an ka yanke ni shi ma Allah na zai yanke ka. Ce ga hannu. Sai ce yana ina? Ce yana nan yana jin mu.
Mm.
Sai ce to ba za a yanke hannun naka ba.
Ƙara lafiya.
Eh, ba za a yanke hannun naka ba. Ka gane duk kafirai ai in annabi ya ce ka yi kazan Allah zai ba sa iya yi ko ba su yarda da Allah ba amma suna shakka.
Gaske. Mm.
Ka gane?
Na'am.
Sai ya ce to ina ma babanka ina nan Imrana da shi zan kama in wulaƙanta a gabanka. Shi yasa Allah ina da hikima sai ya ɗauke iyayen annaba saboda ya san waɗannan kafiran, ka gane?
Na'am.
Baban annabi za su kama su riƙe shi a zo a yi rigima da in ka taɓa su kashe babanka. To da Allah gwani ne ya san wannan ce aƙidar su sai a kashe iyayen annaba sai a baka da kai da annabin da ka rena kuma i gagare ka.
Gaske.
Ka ji bayan da Allahu yake kai Allah gwani ne.
Mm.
To sai ce da Musa ka je ka gaya masa za mu yi wani abu kwanan nan.
Na'am.
Ya ce me za a yi? Ce ni na san abin da za a yi. Kai Haruna kai ma ka yadda? Ya ce na yadda mana. Sai ce to shikenan ku je. Suka zo suka taho gida. Baba su Yohana suka same ta.
Na'am.
Tana ganin Musa sai ta faɗi. Irin mota Haruna irin gumo aka yi ta kan gada aka yi mata fifita ta farko. Me ya da kai garin nan? Ya ce baba ba komai. Fir'auna ice daga gunsa miki. Ba kin ji labari ba? Ta ce ban ji ba. Ice to yau kwanan mu 10 a gunsa. A kurkuku ma ya saka mu. Ta ce na san za a yi wannan. Dan ya kiɗi magarin nan kaf ya ce ma in yi ganka ba za kwana ba. Ya ce a rabu da shi. Ba gashi na je ba gabansa ya sa ni kwana na 10 ma a gunsa. Ba abin da ya same ni ko ba abin da zai iya yi. Allah na fi shi ƙarfi ya fi shi iyawa kuma sannan ya fi shi iya mulki.
Mm.
Shi Allah sawa yake shi ko ba a sa shi.
Gaske. Mm.
Allah hani yake shi ko ba a hana shi. Eh, to shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zauna ya ci gaba da wa'azi, sai ga Musan Samiri sai izo ya karɓi addini a hannun Annabi Musa.
Na'am.
Sai ga ɗan Bul'amu da kaji ana ɗan Ba'ura, shi ma ya karɓi attaura addinin Musa.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Sai ga Hozikilu wannan wanne ya wa Yohanasu akwatin da aka sa Annabi Musa, shi ma ya zo karɓi addini. Sai ga Ƙaruna ɗan ammin Musa ne, shi ma ya zo karɓi addini, kan ya zama Ƙaruna kan ya zama kafiri, su ma nan kan zama kafirai, ya karɓi addini. Sai ga Yusha'u yaro ne amma ƙarshe na zama annabi Yusha'u, da shi da annabi Shamwilu yaran Annabi Musa ne.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Suka karɓi addini a hannun Musa, suna buɗe taura a karatu a wa'azi kan Musa ya fito. An gane?
Na'am.
To ana nan ana nan yau da gobe ana tafiya ana tafiya, Musa yana daɗa kama mutane ana daɗa shigo shi, ya samu mutum 100,000 masu imani. Aka yi gaba kuma samun 100,000 masu imani. I kuma samun 100,000 masu imani. I sake samun 100,000 masu imani. I kuma samun 100,000, kaga 500,000 kenan. Duk Musa ya karaɗa ko ina. To, Fir'auna duk ko ina sai ji an ce ai yaron nan ɗanka. Yace ni ba ɗana ba ne, ɗan Asiya ce, duk ita ta jan wannan fitinas.
Allah.
Na ce a kashe shi, ta ce tana so, to ga san na ya janyo mana. Gashi yanzu ya gagara. Sai Hamana ya ce haba mai mulki, waye shi? Ya ce a'a Hamana ya fi ƙarfin ka wannan yaron. Kaga dai a nan na rene shi, ya kashe mutum ya gudu. To kana kallo da ni fa ita ya ce wai ga Allahnsa can. Shi Fir'auna mamakin da ike da izo ice ma ga wani Allah bayan shi. Ka ji fa inda ya ce.
Na'am.
Sai ya ce to yanzu ya za a yi? In ji Hamana. Sai ya ce ya za a yi kuwa? Ai abin da za a yi nuna masa wasu abubuwa za mu yi.
Na'am.
Shi ai yana ganin shi wani ne. To ana cikin wannan sai ga Ƙaruna.
Na'am.
Sai Ƙaruna izo ya gama wa'azi ba da a taura.
Na'am.
Sai ya ce Musa kana ba da ilimin kimiyya, ismullahi al'azam. A taimaka mun, talauci fa ya kai talaucin har ya kai ni ƙasa.
La ilaha illallah.
Kullum da ƙyar ake cin abinci, sai fa na zo gunka nan abin da aka ɗan samu jiyan kai gida. Kuma ni ka sani ɗan amminka ne ni. A taimaka. Ice Ƙaruna ice na'am. Ka yadda ku zauna da Allah lafiya. Ka san shi annabi idan ya ce ma kaza ka ce kaza, in ya ƙyale ka to ƙarshe ɓarna za ka yi.
Ke.
Ice ka zauna da Allah lafiya, muna zaune da kai kana wa'azin attaura, kana wa'azi ga ni ga ka kullum Allah yana daɗa shigarka. Sai ya ce ai ka gane Musa duk na san wannan talaucin ne nake so a raba ni da shi.
Allah.
Sai ce ka yi haƙuri ni ba zan kafirce ba. In ji Ƙaruna. Ice a'a ai baka san sadda za ka yi ba. Ice a'a ni ba zan yi ba. Sai ce to kana da akuya? Ƙatuwa ce ni ban da akuya.
Na'am.
Je ka samo alkama kwano ɗaya. Ce ai babu. Ai na gaya ma talaucin fa ya kai ni ƙasa. Gigita ni yayi ne. Sai ce to je ka samo kwano ɗaya ko rabin kwano na kowace irin tsaba.
Na'am.
Kowace irin tsaba kowace ce. Da ya je sai ya samu duma aka ce kankana ‘ya'yanta.
Na'am.
An gane kankana wannan tasha. Aka ce duma aka ce kankana saɓanin ruwaya. Sai da ya ɗebo ta ta bushe ya ciko kwano tab ya zuba a buhu, ya kuma ciko kwano ya zuba a buhu, isa kwano uku.
Na'am.
Kai da aka ce ma kwano ɗaya. Ya zo ya kawo Annabi Musa, Annabi Musa ya ce to annan ai yawa, ya ce ai ya Musa abin ne za a taimaka mutane. Ce wannan talaucin a fitar da shi kawai ya Musa tunda kaɗa da yanda za ka yi. Annabi Musa ya karɓa ya karanta ilimin kimiyya wannan sunan na Allahu. Kun san kowanne ne?
Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Na ba da shi kuwa.
Allah ƙara lafiya.
Ai ne abin ne.
Saka.
Eh to Allah alganiyu ne.
Na'am.
Ya ce na hana aganiya wa antumul fuqara. Allah ya ce mu mawadata ne, ku ne mabukata, ku zo a baku.
Gaske. Gaske.
To wannan sunan na Allah wanda in aka ja ike azurta bawan Allah.
Na'am. Na'am.
Kowa ya san shi amma a ɓoye sunan yake.
Na'am.
Shine barhatihi karihi ya hayyu ya qayyimu. Barhatihi karihi ya hayyu ya qayyimu. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Inda ka san sirrin wannan sunan ai da tuni an gama magana.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Amma ni iya nan zan bashi.
Allah ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
An gane?
Saka.
Annabi Musa ya karanta shi adadinsa.
Wata ruwaya aka ce ya bashi ce to ka je kowane ƙwaya ɗaya karanta ma wannan ka tofa kamar cikin buhun. Da ya gama sai ya ce je ka shuka. Bayan ya shuka, ya samu gona ya shuke ta. Kamar ina da masaniya fa shi ƙaruna irin ga ɓallo itace ina shinge, sai da shingace kaf tsawonta da faɗinta. Ya rufe ta rif sai dai shi ya shiga. Suka fito fa duman nan ya kamar wannan ba ni sunanta ƙwarya.
No.
Ɓula ɓula ƙwarya a gatan nan duk inda ka leƙo sai aka rinƙa ce a ƙaruna to me zai da wannan ƙwarya ƙwarerayin haka. Shi da aka ji kowa ya san shi mai son kuɗi ne. Ashe kowace ƙwarya dinariya ce a ciki ba adadi.
La ilaha illallah.
Izo ga annan Musa, annan Musa ce to abin da za ka yi, ka je ka fasa ka ɗebo abubuwan ciki, abin da ka gani ka zo ka gayan. Da izo yanka ɗaya sai iga dinariyoyi ne ɓula ɓula, ko irin gidan nan na kwanso na cikin kabewa babu, dinariya ce kawai turus.
No. La ilaha illallah.
Da ya tashi sai je ya ɗebi kaɗan, ya ɗebi ma'aikata aka yi sito. Na rantse da Allah ƙur'ani sa ce mutum 40 ne suke ɗaukan mukullin da za a zira a buɗe su ta.
La ilaha illallah.
Ka ji maganar nan fa, ka san ko yaya a ce mukullin buɗe kanzi, kanzi abun ya zama shi a gunsa.
No.
Taska ce, in aka zira mukullin sai mutum 40 na dutse ne sai an danna ƙis, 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 kurum sai ya buɗe.
Mm.
Dukiya ce.
Da ya ga an yi wannan kawai sai ya buɗa ta. Da tsakar dare ya rinka ɗaukowa, sai ya zo ya samu masu haƙar rijiya, sai ya ce su yi haƙa ma rijiya guda 40. A cikin wajen fa aka sa rijiya, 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 rijiya ga ta nan guda 40.
Mm.
Ya sallame su ya ce ku tafi. In dare sai ya ɗauko ƙwarerayen nan da ya buɗa sai ya rinka kowace rijiya sai da ta cika da dinariya fa. Kalli dinariya fa algafa ta malam. 40, rijiya 40 sai da ya cika ta tsartsar, sannan saman gun ya cika ta sai ya tsalle ya faɗa ciki i wanka da dinariya ya ihu.
Mm. La ilaha
Sai zama ba ci, ba sha, ba ɗaurawa, ba sadaka, ba taimako. Za ta dukiya ta kyau?
Ina.
illallah.
Kaga ba ta kyau ba. Haka tuntuna Annabi Musa ya gaya ma i watsar da Musa ike ganin ai Musa kullum abin da ike tsone wa mutane ido sai su rinka ganin wai sun san annabi dan gidan wane ne. Kaga wannan abun yana janyo matsala ga wasu marasa imani. Ai an ce wannan annabi ne sai fa Allah ya tace, ya tankaɗe, ya rere sannan ya ce fito kai.
Mm.
Duk wanda zai bi ni ta hanyar ka zai bi ni.
Mm.
Duk wanda zai samu gafara ta hanyar ka zai samu gafara. Duk mai neman aljanna ta hanyar ka zai samu aljanna. Mai son shiga wuta ta hanyar ka zai shiga wuta. Annabi haka ne matsayinsa fa a gun kowa.
No.
Bare kuma annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ta sa ƙaruna ya cika tab wannan kanzi. To yana zuwa sallah gun Musa sai daina zuwa. Wa'azi ya daina zuwa wa'azi. Batun a zuwa a taura ma bai taso ba.
Gaske.
To ana nan ana nan yau da gobe yau da gobe Annabi Musa yana ta wa'azi ran nan ƙaruna in yanke tarihinsa da tsawo a yanke shi.
No. No.
Sai kawai Annabi Musa zai samu ya ce yanzu kai ƙaruna sallan ma ka daina? Ya ce to ai ka taɓa ce mana Allah baya ƙaruwa da ibada ba sai an yi ta ba.
So.
Ya ce kuma ka gani wannan harkokin kuɗin ba za su bari ba ne abubuwa ba. Ba sai na zo gunka zan sallah ba, a gida ma zan yi ba, ka ce Allah ko ina yana nan ba, kai ba ka biya mana ko a nan gunka kawai yake. Kaga ya fara jiha da ikon Allah. Annabi Musa ce gaskiya ne haka ne ƙaruna na tafi. Yace ka je. Yana tafiya sai ya ce da mutanensa ya ce ku zo, sai ya haɗa runduna. Ya rinka ba da kuɗi ana zuwa wajensa isiya dawakai fa.
No.
Iwara mata akwai kasuwa. Annabi dama ya ce farkon fitina a cikin musulunci a cikin bani Isra'ila ya ce akan mata ne.
No.
To annabi shi wannan ƙaruna shi ya fara haddasa fitinan mata a duniya ma gaba ɗaya. Ka san abin da ya kasuwa ce ma kekiya sai je ya siye ta.
No.
Sai ya ce ‘yan mata ne za su yi gadin kasuwar. Kowace mace sai ta sa ɗan wando ɗagagge ana ganin farjinta, ana ganin breziya mamanta. Haka izuba su duk a kasuwar. Aka zo aka ce Musa kasuwan nan wacce masu imani sai karɓa a gunka. Wallahi duk ta koma ta mata kuma tsirara. Musa ileko kasuwa ai ga kowane kanti mace ce zigidir. Shi yasa za ga har yanzu in kana so ka ciniki sai ka ɗauko mata tsirara ka saka su.
Mm.
Su ko maza da kwaɗayi. To haka ne yake faruwa ba yanzu?
No.
Sai ga in babban kasuwa kai supermarket sai ka ɗauko mata ka zuba. Kuma sai Allah damƙe ka ya ji dalilin da isa kake yaudara addininsa. Dalilin da yasa Allah ya ma arziki, maimakon ka girmama arzikin da Allah ya baka, ka taimaka da shi, sai kuma ka ɗauko mata ka ce ku zo ku zauna. Kuma tsirara, dama za a sa hijabi, a rufe jiki, ka rinƙa yi musu wa'azi ku ji tsoron Allah, na ɗauko ku ne don ku samu sana'a, ba don komai ba, ba don ku yi mun fitina a nan ba. To ta ɗauro sai Allah ya baka lada. Amma wallahi haka ake, in hotel ne musulmi igina sai a ɗauko mata, 'yan mata balagagu sai a zuba su a ciki. In wancan arna ne suka yi dama su ba ruwansu da Allah. Kai kuwa annabi ya ce a duniya sijinin muminin wa jannatul kafir. Duniya kurkukun mumini ce, duk inda ya motsa za ce Allah yana kallon ka. Ai shine kurkukun, duk inda ka shiga ka shiga kurkukun Allah ne. Amma shi kafiri aljannarsa ce a gaban kowa sai tsirara suke ba ruwanka da su. To ka ji dalili. Annabi Musa izo ya samu Haruna ya ce yanzu kai Haruna haka za ka yi mu? Yace to mene maka? Ra'ayi ne fa kowa da nasa. Musa fa ka je kai ra'ayinka, ka gani ba sa'an ka ba ne. Wai Musa ke ga wannan magana fa. Yaron Musa ne fa. Amma sai ga sun yi baran-baran da Annabi Musa ce shikenan. Ka je kai ra'ayin naka, wato ba ka ra'ayin addini. Ce a'a ni ba ra'ayin addini ba ne ba, ni ba za ka takuran ba. Allah ma sa ya ce ne abin da nake so, ka ji ba? Wai dan Allah ya ce ku aikata abin da kuke so, ni ma kuma zan aikata muku abin da nake so. To ai gargaɗi ya kai ma ai. Ko yanzu ba haka ba ne? Aikata abin da kake so, shi ma Allah zai ma abin da yake so. Ba haka ba ne? In ka ba Allah ba zai aikata ma biyayya ba? In ka saba ba zai baka sabo ba? To wannan shine ka'ida ta Allah. Ai dama haka ne ai. Da ya tafi sai da ibari an cika an yi taro, Annabi Musa yana wa'azi ana hawaye. Sai waro mata da maza, i ware wata mace mara kunya. Ice ki je gaban Annabi Musa, zan baki doki guda 30, raƙumi 30, zan baki dinariya 300. In dai kika yi wannan rashin kunya zan baki. Ki tafi da kaya tsirara tsirara ki je gaban Musa ki tambaye shi. A addinin Attaura da Musa ya karantar da mu, in ji fa Ƙaruna, idan namiji ice zai zina da mace bai ba hukuncin sa kisa ne. Ki je ina cikin wa'azi ki ce ya Musa me hukuncin wannan ice zai zina da mace? In yi ce da shaidu kika ki ce eh zan baki shaidu. Ki kira wasu maza guda biyu mata biyu ku ce kun shaida zan ba ku raƙumi goma goma, suka ce sun yarda. Ta tashi a nan ta gwada. Ta ce ya Musa gwaji ne ba can ta je ba. A nan Ƙaruna ya ce ɗan gwada yanda zaki. Ta da wani ce kai ne Musa yi wa'azi. Yana wa'azi ku ba Allah. Sai ta ce ya Musa, ya ce na'am, me hukuncin wannan ya ce zai zina da mace? Sai wannan da aka gwada shi sai ce da shaidu. Sai ta ce eh ina shaidun? Sai ce ku yi magana. Suka ce ga mu a gaban mu yayi. Sai ce hukuncin kisa ne. To sai mu ga shi Musa za a yanke ma hukuncin kisa ko ba za a yanke ba ba. Ka ji ba abin da aka yi. Shikenan Musa yana wa'azi sai wannan mace tashi. Ya Musa annabin Allah, ya ce na'am. Me hukuncin wannan ya ce zai zina da mace? Yace in mun samu shaida za a kashe shi. Allah ya ce Jibril je ka ka taɓa maƙogaranta da zuciyarta a canja maganas. Allah ya ce mu zai wa haka? Kai Allah, Allah ka isa. Allah baya kunyata annabansa.
Na.
‘Yan uwa mu rinka girmama annaba, duk masu girma ne.
Gaske.
Ka ji fa?
No.
Kawai sai ta ce to ai Ƙaruna ya ce in ce ka ce za ka yi zina da ni.
Subhanallah.
Ka ji ba?
Lissafi ya canza.
Ka ga lissafi ya canja take a nan. Annabi Musa sai tsumaki. Kar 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 Allah ya ce ya huce.
Mm.
Sai ka san za mu yi ma haka?
Na.
Allah ce baka san za mu kare ka ba.
Mm.
Ba za mu yadda a taɓa ma mutunci ba, mu muka aiko ka. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
To dan Allah ka taɓa yaya ka taɓa kimar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Allah zai ƙyale ka?
Ina.
Wannan fa Annabi Musa ne Allah ya shiga sha'aninsa.
Eh,
To duk annabin da Allah ya aiko shi in baka bi shi ba bala'i zaka shiga ba.
dole.
Kaga fa wannan Annabi Musa ne fa, amma Allah ya ce ba za mu kunyata ka ba.
Eh,
To bare manzon Allah dan fada.
sallallahu alaihi wasallam.
Sai Annabi Musa ya ce Ƙaruna ne kai wa haka? Ka ga batun ma ai maganar kisa bai taso ba.
Babu.
Ta ce ka ce ya ce to ga ci kuma a tsaye.
Mm. Ya ya.
Sai ta faɗi ƙasa tana kuka. Ba ta san ma ya aka yi ta wannan magana ba, Allah ne ya sarrafa ta.
Mm.
Ita ɗin me? Me yasa ake so ko sallah kai ka ce Allahumma a inni ala dhikrika wa shukrika.
Mm.
Ya muqallibul qulubi thabbit qalbi ala dinika. Ka faɗi wannan sau uku.
No.
To in Allah da zaka mutu akan addinin Allah.
La ilaha illallah.
Haka ake buƙata. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala Annabi Musa yana hawaye, Yusha'u yana hawaye, Kalibi ibn Yufanna yana hawaye, mijin Maryam ne yasa.
No. No.
Huziqilu wanne akwatin nan na Musa wanda za a sa Musa a ciki yana hawaye saboda sharrin da aka kullo annabin Allah mai zance da Allah mursali babba aka kulla masa.
No.
To kullun shi sa aka ce kar ka sake abin da kafirai suke gaya annabi, kai musulmi ka dirawa wannan abu, na rantse da Allah daidai za ku zama da su. Annabi ka gaya magana, waye kai?
Gaske.
Allah zai ƙyale ka.
Wane mutum?
Ya taho gida annaba Musa abun ya damas, hankalinsa ya tashi.
No.
Sai ga Jibrilu. Allah ce me na tashin hankali? Ai Ƙaruna ba kaiwa ba, Allah yawa. Allah ne ya aiko ka. Allah baya aiko bara gurbi a cikin bayinsa.
Gaske.
Sai tatacce tsarkakakke kiyayayye. Allah ya ce Musa kai tatacce ne, tsarkakakke ne, kiyayye ne kai a gun Allah. Kar ka kula wancan magana. Allah ya ce ma ka je yana gidansa yanzu ka same shi. Duk abin da ka ce isama isamar. To ka ji fa Annabi Musa ɗan Imrana. Annabi Musa iwanka ya hau doki ya hawa idan masu imani sai aka danna gidan Karuna.
La ilaha illallah.
Yana zaune akan dukiya fa, shi ka san fa almubazzari ne ko fasadi ne. Wannan ake cewa yufsiduna fil ardi, masu barna a bayan ƙasa, ina daga ciki.
No.
Yana cikin dukiya, nan mata nan mata nan ga mazaje ana shaye-shaye, ya burkiɗe ma ya koma kafiri zai yaƙi Annabi Musa. Kawai sai ga Annabi Musa yasa aka buɗe, sun fi su 500 shi da mutanensa.
La ilaha illallah.
Gashi fa akan dukiya haka yake taka dinariya. Duk duniya kaf har ta gama yanta, na rantse da Allah ba za a samu mai kuɗinsa ba a duniya.
La ilaha illallah.
Shi wannan Ƙaruna.
No.
Da za a tattara manyan masu kuɗin duniya a tare su ɗaya, a fito da dukiyarsa, sai ya siye su 10.
No. La ilaha illallah.
Rijiya 40 an cika ta dinariya, ta tozo a sama ta taɓo saman sito, ya kake jin wannan?
Gaske.
Ko daham ne a ce gida guda ɗaya daham ne, ya kake jin wannan kuɗin? Kaɗan ne?
Ina.
Tiriliyan nawa zai zama? Ya fi dubu?
Gaske.
To yaya kuwa? Ka san ku a duniya ba mai tiriliyan 1000.
Allah ƙara lafiya.
Ko akwai? To kaga babu.
Ƙara lafiya.
To haka Annabi Musa ya ritsa shi. Yace yanzu kai Ƙaruna haka za ka yi mun? Haka za ka yi wa Allah? Yanzu haka muka yi da kai. To mene maka? Mene maka? Me kace ne ban ba? Yace haka za ka ce mun? Sharfa kullo mun, wato a wargaza addinin Allah ko? Sai hau kan doki shi Ƙaruna.
No.
Yana nufin zai fito. Sai Musa ya ce tsaya nan. Sai ce dan me zaka tsaye da ni? Doka zaka bani? Sai ce ƙasa kama shi. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Su sama da 500 ƙasa da sai ta riƙe musu iya gwiwa nan.
La ilaha illallah.
Shi ko dokin nasa aka riƙe man nan, shi ma aka riƙe man nan, yayin yunƙurin faɗuwa, ina Allah zai kama ka? Waye kai?
Wane mutum?
Allah ya damƙe ka. Ina zaka tafi?
Babu.
Ice ni fa dan amminka ne. Ice ƙasa kama shi, la'ananne.
La ilaha illallah.
Kaga ya zama kafiri. Musa ya ce ma la'ananne, ma'ana tsinanne, wanda Allah ya tsine ma albarka. Shi sa duk wanda zai taɓa addinin Allah, ya taɓa annabin Allah, na rantse da Allah duk irin wannan bala'in shi yake samun sa a ƙarshen rayuwarsa.
Gaske.
Kuma duk muna gani, duk wanda baya gani ke manzon Allah in yi zo mutuwa, na rantse da Allah sai kaga wulakantar da zai.
No.
Duk muna kallo gashi nan.
No.
Allah ba zai ƙyale ka ba. Ƙasa kama shi, sai ga dukkan su gaba ɗaya ƙasar ta kama su iya wuyan doki. Su ma suna kai, ka ta kama su iya ciki. Shi ma ƙaruna haka. Ice to Musa kai mun afuwa. Ƙasa kama shi la'ananne, sai ta nutsar da dokin, saura iya nan ɗin ƙaruna da sauransu gaba ɗaya.
No.
Ice ka tuna fa ni nake buɗa taura in karanto kafin ka fito. Sai ce daga ba me kai? To dan na ce to sharrin ya faɗa ne? Sai ce ai ba kai ka tsare ni ba, Allah na ne ya tsare ni.
Gaske.
Ƙasa kama shi, sai gashi iya wuya. Sai gun ya rinka rubus rubus, dukiya tana ƙaƙas ƙasa, tana ƙasa, tana burmawa.
La ilaha
Gun fa Jibril ne zo yake girgiza gun. Na rantse da Allah kamar ka sa ka yi ɓarjin gero da ɗan laushi laushi kaɗan ka rinka rege tankaɗe wannan saman.
La ilaha illallah. No. An kaɗe.
Haka ƙasar ta rinka zazzagar da dukiyar ƙasa, su kuma gasa akan ƙasar.
Ga rami suna kallo kuma sun san hayakin ina tasowa.
La ilaha illallah.
Can Annabi Musa sai ce kun gan shi ya ja da Allah, ya ja da littafin Allah taurani ma ya ja da ni. Ya kullo zai wargaza addinin Allah, baka isa ka wargaza addini Allah addininsa ba. Kai za ka wargaje, ka lalace da kai da mutanen gaba ɗaya ƙasa faɗa da su. Kai magana ta gama.
Sai ya ƙare.
Allah wasa ne, Allah gafarta malam. Na rintse da sai ƙura ta ful sama, sai gun ya rufe sai ta haɗe.
La ilaha illallah.
Shikenan ƙarshen tarihinsa kenan. To shi sa duk wani mai ɗagawa ya ce wai zai wa Allah wani abu ko, to na rantse da Allah ran da Allah ya damƙe shi ba abin da zai iya yi.
Mm. Wane mutum?
Shi sa kullum muke cewa bayan Allah mu al'umma annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzan Allah ba wanda zai je gun Allah sai da manzan Allah.
Dole.
To tun da haka ne duk wasu abubuwa da ka san kayi mara kyau, ka je ka tuba tsakaninka da Allah, wataƙila Allah ya karɓe ka.
Na'am. Mm.
Amma dai in ka taka dokar Allah, ni na taɓa gaya muku, duk saɓon da za ka yi wa Allah, na rantse da Allah ko duk inda aka taka a duniya zunubinka ne.
Mm. Na'am.
In ba shirka da Allah a ciki, Allah zai gafarta ma.
Mm.
Sai Jibrilu ya ce ya Rasulallah, Allah ya ce magana haka ne, amma kuma abu na biyu in ba a taɓa masa mutuncinka ba.
Sallallahu. Mm.
In aka taɓa masa mutuncinka, Allah ya rantse da zatinsa, wanda duk ima wulaƙanci sai Allah ya wulaƙanta shi a duniya da lahira.
Kowai. Kowai.
Shi za ka ji kullum muna cewa kar ka sake wani abu ya ɗebe ka, ba dai kuɗi ba ne, su ne fa suka sa ake wannan.
Mm.
Me yasa nake godewa Allah?
Gaskiya ne. Mm.
Na rantse da Allah in ban da ƙwandala sai in ji ni kamar duk duniya ba mai kuɗi na.
Mm.
Ka san dalili?
Mm. Na'am.
Ina da annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan annabin da nake da shi a zuciyata sai in ji ni kuɗin ma wallahi ba na son su, kan ma su shagaltar da ni.
Allah ƙara lafiya. Gaske.
In ka samu abin da zaka ci da ƴar tsumma riga, me kake nema?
Allah.
Ka ci gaba da ƙaunar annabi, kana salati, ka tattara ina ka ina kai tafiyar ka.
Mm.
Ba shi kenan magana ta ƙare ba?
Na'am.
To me zaka zauna ka yi?
Gaske.
Ai ka zauna cikin yarda Allah, yardan manzon Allah, yardan Alƙur'ani.
Mm.
In kai wannan ka sha a duniya, ka sha a lahira.
Gaske. Na'am.
To Allah ya ƙara mana ƙauna ta annabi Muhammad. Allah ka sa mun dace.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin Shehu.
Allah ka raba mu tuntuɓan harshe akan ƙaunar annabi ko ƙaunar sabon annabi ko ƙaunar ahalin gidan manzon Allah ko akan Alƙur'ani ko akan manya-manyan waliyan Allah, bayin Allah, shehunai wanda kan ka zo suka zo suka yi abin alheri, suka kafa abin alheri.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaske. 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 Gaske.
Allah kar ka sa mu soki wani, sun fi mu komai, sun fi mu.
Amin. Gaske. Mm.
Saboda haka ba ma ja da su.
Gaske.
Duk wanda kaga ina ja da wani bawan Allah to bai san Allah ba.
Mm. Gaskiya ne.
To ai bai san ai shi Allah ba ruwansa ka zo ka rinka sokan ma bawa, ina ruwanka da bawansa?
Gaskiya ne.
Me bawan ya maka? Kawai dan ka samu duniya. To in sai mun soki wani za mu samu wani abu, abun kada Allah ya ba mu shi.
Mm. Gaskiya ne.
Wallahi ba ma buƙatar sa.
Mm.
Mu zauna lafiya, mu mutu lafiya tare da manzo Allah, muna nan ta to lafiya mana alkhairi.
Mm. Gaske. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaskiya.
Saboda haka Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kamar yadda na faɗa, wannan tarihi na Annabi Musa bai fi awa 2 mu ƙarasa shi ba ko awa 3.
Na'am.
Muna ƙarasa sai mu koma kan maganar Annabi Muhammad. Duk da dai muna yi din, amma dai dama ana yi ne an sako Annabi Musa ne alaihi salatu wassalam saboda ya faɗo hanyar annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
To duk wanda ya faɗo hanyar annabi ai ya samu tsira, ya samu aminci, kuma dama amintacce ne mai tsira ne, mai salati ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske ya samu. Na'am. Gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم.
Amin. Amin.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin. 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 Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin. Amin. Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin. Amin.
صلى على محمد بن عبد الله رسول الله.
Amin.
آمين آمين.
Allah ji kai.